Allah ya ce ba su lura ne, ana fitinar su, ana jefa su a hali na kakanikayi da jarrabawa fi kulli amin, a kowace shekara, marratan aw marrataini, ana jefa su a cikin fitina sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna, sannan ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, ba za su wa'asta ba. Ashe kenan in an taba bawa, me ake so yayi? Ya dawo. To in ka ce sabon Allah yana haddasa kaza, sai a ce to ga can ƙasa kaza, ai su ma kafirai ne, amma su ai abin bai same su ba. Amma dai lissafin yanzu ku ya fito muku. Wannan fa in ya tabbata a cikin walwalan suke, domin ta iya yiwuwa kai ne kake ganin su a kwanciyar hankali, suna da bisnanniyar fitinar da ita ce damuwarsu. Wannan in kana ganin su kuma ya tabbata a kwanciyar hankalin kenan. Don kaga mutum fes-fes, motansa a wanke, ya kunna AC a motan, shi nuna maka yana zaune lafiya? Haka ne. Jama'a mun fahimta? Yanzu ku duba annabawan Allah. Duba annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wato ka gane Allah in ya ja layi ba a tsallake mishi layi. Shi fa annabi Yunus wa'azi aka tura shi ne, sai ya gamu da fanɗararrun mutane. Yana wa'azin a yi a tule, a yi duk abin da za a yi, sai ya fusata, sai ya fita ya tafi abinsa. Me laifinsa? Allah ya ce ban ce ya fita ba, ya fita. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa dhannun, mutumin kifin nan, wa kenan? Annabi Yunus. Wa dhannuni, Allah ya ce ma'abucin kifi, idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, fa zanna allan naqdira alaihi, Allah ya ce sai ɗauka ba za mu yi mishi komai ba. Kwatsam fanada fi zulumat, Allah ya ce sai gashi a cikin kifi yana kira, Allah ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na zalunci kaina Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yayi ta maimaitawa.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ce to sai muka amsa, wa najjaynahu minal gammi, muka kuɓutar da shi daga wannan bakin cikin. Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka kuma muke cire duk wani mu'mini, duk abin da ya ritsa da kai. Annabi ya ce in ka tinkare abin da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, annabi ya ce zaka ga yayi wannan abu. Addu'ar annabi Yunus kenan. A suratul Safat Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Alqur'ani. Kaji ko? Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Allah ya ce lalle annabi Yunus yana daga cikin manzanni. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, lokacin da ya bar mutanensa, Allah ya ce sai ya gudu, ma'ana ya fita daga garin, ya je ya samu jirgin ruwa an yi lodi, irin sauran mutum ɗayan nan kenan. Eh, tsautsayi. Ka san wata kasadar in za ta taso haka ne. An gama lodi, ka kaddara irin ana jiran fasinja ɗayan nan, sai ga annabi Yunus. Aka shiga jirgin ruwa, ana tafiya, jirgin ruwa sai ya kakare. Duk dabaran da za a yi aka yi bai yi ba. Kaya ne za a sauke, an sauke, bai yi ba.
Aka ce to jama'a fa mafita, ka san akwai ka'idar irtikabu a kafin dararaini, idan masifa biyu ya zo to ku ɗauki ƙarami. Sai aka ce ba to sai an rage fasinja. To amma bai kamata a nuna wani a ce wane kai za a rage a jefa a ruwa ba, a yi kuri'a wacce ta faɗa kansa shi kenan sai ya faɗa. Aka yi kuri'a, fasaha ma'ai faƙara'a fakana minal mudhadin. Kuri'a sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka ce to a sake tun da dai ai mai wa'azi ne. Ka san wani lokaci irin ɗan karan nan ana mana. Sai aka ce a sake, aka sake ta faɗa kan Annabi Yunus. Aka sake ta faɗa kan Annabi Yunus. Kuri'ar na faɗawa kan Annabi Yunus, ya gane ba maganan haɗarin jirgi ba ne, wata matsala ce tsakaninsa da Ubangiji. Akwai abin da kana gani wannan ya wuce ka ce mahassada ne, ka tsallake jallayi ne. Eh, ka san mu mutanen mu haka suke. Duk abin da zai same shi ba zai taɓa wa'azuwa ba. A'a mahassada ne, a'a yan kaza ne, a'a yan kaza ne. Shi ba zai taɓa fahimtar akwai jarrabawar da za ta zo daga wajen Ubangiji. Shikenan sai ya fada. Faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Yana fadawa kifi sai ya haɗe shi. Faltaqama hulhutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihin. Allah ya ce ba dun tasbihi da Annabi Yunus ya riƙe ba, wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la labisa fi batnihi, da yayi ta zama a cikin kifin ila yawma yub'asun, har ran da za a tada alkiyama. A yanzu wannan ma ya fito maka da sirrin da ke cikin wannan addu'a. Allah ce ba dun wannan tasbihi ba da bai fita ba, ashe kai ma in ka riƙe da ka fita. Can kuma ya ce da muka fidda shi, sai ya ce kuma wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tseratar da mu'minai. Jama'a mun fahimta? To shikenan Allah sai ya kuɓutar da Annabi Yunus. Bayan ya kuɓutar da shi sai ya ce mishi to a koma a ci gaba da wa'azi. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. Allah ya ce to a je kuma a ci gaba da wa'azi. Shi yasa manzon Allah da aka fara mishi wannan taskun a wa'azi, Allah sai ya ce mishi fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti.
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce wa annabi fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangiji. Yadda aka ce kai wa'azin nan kai, wala takun ka sahibil huti, kar kai irin abin da mai kifi yayi.